أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, abin mamaki, a fakaice ‘yan Izala da Wahabiyawa sun fara maulidi, amma a fakaice sai mai hankali zai gane. Al'umman da suka ce maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bidi'a ce mummuna, al'ada ce ta kafirai, al'ada ce ta mushrikai, a karni 5 aka fara, a karni na 4 aka fara, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, khairul quruni ba su yi ba, summa allazina yalunahum ba su yi ba, summa allazina yalunahum ba su yi ba. Ko kun fi sahabban manzon Allah son annabi ne? Ko kun fi iyalan gidan manzon Allah son manzon Allah ne? Duk karyan yanzu ya kare. Gashi nan su Sani Rijiyar Lemo suna maulidin sahabbai dala da annabi. Inda banda dakikanci, ka ki maulidin manzon Allah, ka zo kana maulidan almajiran manzon Allah. Dala ina hankali. Yanzu wannan da na sa hotonsa, Mansur Sokoto, takanas ta Kano ya taso daga Sokoto ya zo maulidin. Wayannan kuma su suke zagi da cin mutunci na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin takaicin, abin haushin, duk abin da muke yi a taron maulidi yanzu shi suke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa na yabon manzon Allah, wake wake fa da suka ce bidi'a ne haram, to yanzu gashi suna yi, duk zan samu ku gani. Kuma ku ji bayanan da muke faɗa cewa ga sahabban manzon Allah yadda suke a gaban manzon Allah, ga irin halayyar manzon Allah, ga iri kaza kaza na manzon Allah da muke faɗa. Saboda mu mun dunkule ne, in ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da iyalan gidan duk sun tafi a ciki. In dai ka ce maulidin manzon Allah, to ya ƙunshi ba yadda zaka kawo tarihin manzon Allah, tarihin ya cika baka sa Sayyidina Abubakar ba, baka sa Sayyidina Umaru ba, baka sa Sayyidina Usmanu ba, baka sa Sayyidina Aliyu ba, baka sa sahabban manzon Allah ba. Ba yadda za a yi tarihin manzon Allah ya cika baka kawo yaƙin Badar ba, baka kawo yaƙin Uhud ba, baka kawo yaƙin Handak ba, baka kawo yaƙin Fatawul Makka ba. Ba yadda za a yi tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cika baka kawo hijiransa ba, baka kawo Isra'i da Mi'iraji na manzon Allah ba. Ba yadda za a yi tarihin manzon Allah ya cika irin biyayya da ladabi da kwaikwayo da sahabbai suka yi wa manzon Allah. Shi yasa in an ce maulidin manzon Allah, to dungurungum jami'a ce ta game komai da komai. Amma yanzu wai za su wautantar da hankulan mabiyansu, wai makon sahabban manzon Allah. Makon sahabban manzon Allah. Yanzu wannan abin akwai hankali a ciki? Ina ayoyi da aka ja mana, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Suka ce mai yin maulidi mun tuna tuhumar manzo Allah ne da ya manta wani abu. Saboda haka suka ja mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka addini ta cika. Ya za a je a kirkiro wani abu sunansa mandiri a maulidi? To dan girman Allah, yanzu namun maulidi, namun maulidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi yana azumin ranar Litinin. Wannan dalili ne na yin maulidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka to ina muru'a, ina kunya, ina kunya? Ai ya kamata ku ji kunyan al'umman da kuke shugabanta ma. Ku ji kunyansu, ku yi karairayi, Ku ja ayoyi da hadisai, ku kafurta duk miliyoyin mutane, yanzu kuma ku zo kuna kirkire-kirkire abinda ba Allah bai faɗa ba. To ina sunna ɗin? Ina maganan kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar? Ina maganan take? Eh? Ina maganan wa ma atakumur rasulu wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu? Ina maganan yake? Hmm? Saboda haka Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Saboda haka Allah bai ce ayi maulidi ba, manzo Allah bai yi ba, ba za a yi ba. Ina maganan cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir da kuka jawa bayin Allah ko lokacin da kuke bukatan wannan ayoyin. Ina maganan hadisan manzon Allah da kuka ja mana na cewa usikum bi taqwallahi was sam'i wa ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasiran fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdasatil umuri fa inna kulla bid'atin dalala. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithul hasanus sahih. To ina wannan hadisan da kuka jawo tsakani da Allah? Manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina, na hore ku da sunnata da sunnan halifofi na shiryayyu. Addu alaiha bin nawajiz. Sai manzo Allah ya ce me? Wa iyyakum wa muhdasatil umur, na hane ku da kirkire kirkiren abubuwa. Yanzu ana zaune gaban lafiya kalau, bayan kun kafirta al'umma kuka zo kuka kirkira maulidin sahabban manzon Allah. Yau karo na biyu kenan, gashi nan an rubuta makon sahabban, makon sahabbai kashin rana ta biyar, lecture sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam da kwadayin sauran menene da gashi nan topic din yadda suka rubuta. Gashi nan Dr. Mansur Sokoto tun daga Sokoto ya tashi ya zo maulidin sahabban manzon Allah. Amma suka ce na annabi din bidi'a ce, kafirci ne, mushrikanci ne. Wa anan za ku tabbatar cewa wai na mutanen ba sa son annabi da muke faɗa din ya tabbata. Yanzu bari ku ji Dr. Rijiyar Lemo abubuwan da yake faɗa, exactly abin da muke faɗa akan annabi Muhammadu, to a wajen maulidanmu gashi shi yake faɗa a wajen. Da Allah ku saurara ku ji.
Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa fi rajulin minhum fayadluku biha wajhahu wa jildahu wa in amarahum ibtadaru amra wa in takallama khafadu aswatahum inda wa ma yuhidduna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu. Yake cewa wallahi na yi yawo duniya, na shiga ƙasashe daban-daban, na ga manyan masarautu iri-iri a duniya, na gamu da sarakuna manya-manya, na je na gamu da sarakuna irin Kaisar da Kisra da Najashi. Ya ce ban taɓa ga wani basaraki ba da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi suke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kafi rajulin minhum. Duk sanda zai yi kaki, kakin nan zai faɗo ne a cikin tafin hannun ɗaya daga cikinsu, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Da zarar ya umarce su kuma gaggawa suke yi wajen ainihin zartar da wannan umarnin nasa. Wa idza tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'ihim. Idan kuma ya alwala kamar sa kashe kansu wajen kokawa su samu albarkar ruwan alwalarsa. Sannan idan yana magana duk za su yi shiru, ba mai ɗaga muryarsa, sannan babu mai iya ɗaga.
Billahi la ilaha illa huwa. Na rantse muku da Allah, wannan hadisin da ya ja Wallahi azimu, al'umman duniya sun ji shi a wajen malaman hadisi la tu'addu wa la tuhsa, na yadda sahabbai suke girmama manzon Allah. Wannan hadisin da ya karanta shi an ji su ba bakin malamai ɗaya ba, biyu ba, uku ba, dubbai. An karanta shi a filin maulidi gurare dubbai yadda sahabban manzon Allah suke girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na zauna a sarkin sarakunan duniya, sarkin Kaisara, sauran Kisra da sauran, ya ce duk sarakunan duniya ya ce na zauna tare da su. Ya ce amma ban ga mutanen da suke girmama shugabansu kamar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ba duk gashi abin da muke fada a filin maulidi shi ya fada a makon sahabbai. Manzon Allah in yayi kaki, sahabban manzon Allah suna shimfida tafinsu, kakin yana zubowa a tafin sahabban manzon Allah, kuma ba wanke hannunsu suke ba, suna shafawa jikinsu. Wannan hadisi billahi la ilaha illa huwa, za ku yadda da ni, za kuma zamanto mun shaida kun sha jin shi a filin maulidi. Idan zai yi alwala suna kokuwa ruwan alwalan ya shafa jikinsu. Idan yana magana suna sit. Hatta a ƙarshen hadisi na cewa kai ka ce suna gaban manzon Allah, kai ka ce kamar sun su ne akan ɗayansu, kuma sun bayya so, ba sa so sun tun su tashi, kaga dole Kano suka zauna. To dan girman Allah, wannan hadisi in mutum ya ce bai ji shi a wajen filin taron maulidi ba, to baya zuwa maulidi. To yau kuma sai suka zo suka ware wai makon sahabban manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu. Abinda muke faɗa a filin maulidi aka kafurta mu, aka mushirinkantar da mu, aka bidiyantar da mu, yau gashi na har yanzu mako sukutum suka ware na sahabbai. To ina na manzon Allah? Da Allah waye a gaba? Sahabbai ne a gaba ko manzon Allah ne a gaba? Da Allah yanzu idan ka ce waye nan makiya Annabi Muhammadu ne, har wani yayi kokonto. Da Allah in aka ce wa Sani Rijiyar Lemo makiyin manzon Allah ne, sai wani ya zo ya faɗa. In aka gaya wa Dr. Mansur Sokoto makiyin manzon Allah ne, ya bar Sokoto ya zo maulidin sahabbai, amma ya kafirta masu yin maulidin manzon Allah. Sun bidiyantar da masu yin maulidin manzon Allah. Gashi kuma wannan da bakinsu suka rubuta a allonsu na taron cewa maulidin abunan makon sahabbai karo na biyu. Kuma ba abin da suke bayarwa sai tarihi. Mu ma tarihin manzon Allah muke bayarwa. Tarihin sa ran da aka haife shi, a tawasowansa abin da ya faru, da har ya zamanto ya shiga kogo Hira, da kuma mala'ika Jibrilu ya zo wajensa. Duk abin da ake tarihin shi muke bayarwa. Duk ayoyi da muka kawo muka ja saboda ingancin, saboda manufar maulidin manzon Allah zai karawa bayin Allah soyayyar Annabi Muhammadu. Duk mutumin da baka zauna da shi ba, ka ji kana son sa, to ka zauna da masoyinsa ne. Duk mutumin da baka zauna da shi ba, baka san shi ba, ba ka son sa, to ka zauna da makiyinsa ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, addibu auladakum ala salasati hisalin, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Ku ladabtar da ƴaƴayenku abubuwa guda uku. Farko manzo ya ce hubbu nabiyukum, son annabinku Annabi Muhammadu. Ku nuna wa ƴaƴanku son manzon Allah. Tabbas in kana zuwa filin maulidi zaka koyi soyayyar manzon Allah. Ba makarantar da ta kai na koyar da son manzon Allah kamar filin maulidi. Wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan gidan manzon Allah. Shi yasa muka yi ruko da su gamgam. Sannan fa daga ƙarshe ne fa sai manzon Allah ya ce wa qira'atul Qur'an. Tunda sun bar son manzon Allah, sun bar son iyalan gidan manzon Allah, sun riki gasan Alkur'ani shekara da shekaru. To dan girman Allah, wayan nan yanzu mabiyan wayan nan mutane ba dakikai ba ne.
A kafirta iyayenku akan maulidin manzon Allah, akan kafirta mutanen iyayenku akan bidi'a. Yanzu kuma kuna gani kuna ji suna bidi'a, bidi'ar ma a gaban ku aka kirkiro ta. Makon sahabban manzon Allah nan yanzu wannan ita ce karo na biyu, shekara ɗaya ko biyu uku da ya wuce an taba yi a Kano. Yanzu kuma suka zo suna maimaitawa. Ba za ku tambaye su aka kalla ku ne ma fa kuka ce mana kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Yanzu kuma gashi nan bayan wannan kuma yanzu an shirya za a yi bikin Qur'ani a Kaduna, a Abuja. Kwanan nan aka je taron ɗaurin aure. Idris Abdulaziz ya tambaye su, bai tabbata daga manzon Allah ba, in ya tabbata a kawo masa. Sai kake ji ba wanda ya kawo. Duk sun taru sun bar dogon gemu da kayayyakinsu da ka'aton tumbuna sun tafi Bauchi ɗaurin aure. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce a ina ya tabbata a sunnan manzala. Mutane na bakar kumanta ba, su suka ce suna a taru a yi suna ma bidi'a ne. Har yau kuma gashi nan sun ɗauke sun rikitar da al'umma, a bidiyan ake tafiya. Su kuma suna taruwa su je su yi aure. To a ina ya tabbata a taru a yi ɗaurin auren? A ina ya tabbata? Kun ce bai tabbata a sunan manzon Allah ba, a zo a taru a yi suna. Me suna, me aure? Abin da ya kawo aure shi ya kawo suna, abin da ya kawo suna shi ya kawo aure. Ɗan juma ne da ɗan jumai. Amma suka bidiyantar da taron suna, suka halatta wa kansu a je a taru a sa manyan gare a nuna isa a yi karya. Gashi nan Dutsen Tanshi ya tuhume su cewa ina ya tabbata a sunan manzon Allah. Har yau kusan sati biyu ko sati ɗaya ba wanda ya isa ya fito ya kawo hadisi ko da da'ifi ne ga inda ya tabbata a hadu a daura aure. To wayan nan yanzu karya fa duk yana wanda Allah zai ganar da shi lokaci yayi ya gane. Man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma wanda Allah ya batar da shi ba yadda za ka yi da shi, sai dai ya tafi da makkancin soyayyarsa da yake yi musu. Ba Allah yake bi ba, ba manzo Allah yake bi ba. Dalla mu kara jin hadisin da doctor ya ja.
Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa fi rajulin minhum fayadluku biha wajhahu wa jildahu wa in amarahum ibtadaru amra wa in takallama khafadu aswatahum 'indahu وما يحدون النظر إليه تعظيما له.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa wallahi na yi yawo duniya, na shiga ƙasashe daban-daban, na ga manyan masarautu iri-iri a duniya, na gamu da sarakuna manya-manya, na je na gamu da sarakuna irin Kaisar da Kisra da Najashi. Ya ce ban taɓa ga wani basaraki ba da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi suke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kafi rajulin minhum. Duk sanda zai yi kaki, kakin nan zai faɗo ne a cikin tafin hannun ɗaya daga cikinsu, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Da zarar ya umarce su kuma gaggawa suke yi wajen ainihin zartar da wannan umarnin nasa. Wa idza tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'ihim. Idan kuma ya alwala kamar sa kashe kansu wajen kokawa su samu albarkar ruwan alwalarsa. Sannan idan yana magana duk za su yi shiru, ba mai ɗaga muryarsa, sannan babu mai iya ɗaga.
To, ‘yan uwa, wannan hadisi dai, wannan hadisi ke ja a wajen maulidin manzon Allah. Muna kawo girman sahabbai, aka kafirta mu, aka mushrikantar da mu. Wai yau kuma ana karanta wannan hadisin a makon sahabban manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man sani, man sani, ku ji tsoron gamuwanku da Allah. Man sani, ina ja maka kunne, ka ji tsoron Allah man sani. Wallahi tallahi man sani, kai baka da tsoron Allah. Wannan hadisan su muke ja su a filin maulidi, kuka je bid'a ce. Abin da zai maku mamaki, abin da zai baku mamaki shine wake a filin maulidi su Da muke yi shi ma sun yi shi a makon sahabbai. Wake da ake yi ana rerawa ana yabon manzon Allah da aka zarge mu, aka bidiyantar da mu, aka mushirintar da mu. To gashi nan zan danga muku shi ma ku gani. A filin maulidin makon sahabban manzon Allah an rera waƙa. Kuma su wayannan duk suna zaune a wajen. Suna zaune a wajen aka yi wannan abin. Ba su ce bidi'a ba. Ba su ce bidi'a ba. Ga sha'iri, bari mu danna muku sha'iri ya yi muku wake. Gashi nan malam sha'iri, bismillah.
Mai bin sunna san ba zai wani taɓe ba. To bismillah zan bayanin san manzo so na hakika ba kamar san nera ba. Na yi salati gaisuwa ga Rasulallahi alai sahabbai duka ba zan ware ba. Ƙaunar manzo mu a gunmu ibada ce har abada mu dai ba za fa mu mance ba. Ku da kuke yin maulidi dan tuna manzo ku kuka manta da shi ba mu ba mu manta ba. Mai bin sunnar Mustapha shi koyaushe annabi shi ne a ransa ba wani ƙato ba. Ƙaunar manzo sahabbai sun nuna mana yadda ake yin ta gaske ba da awa ce ba. Da maulidi ne alamar san manzo ɗan Fodiyo da ba za ya ce mar bid'a ba. Ba ku da hujja ko guda kan maulidi cikin Ƙur'anil Karim in ba san rai ba. Mai ashafa ya ce alamar san manzo koyi da shi za ka yi ba saba ba. Sannan ya ce wanda ke ƙaunar manzo shi za ya fifita akan komai duba. Babu ibada ko guda da Rasulallahi ya batta ba tare da ya yi bayani ba.
Alhamdulillah. Manzo Allah ya yi gaskiya. Iza lam tastahi fasna ma ita. Idan baka da kunya ka aikata komai. Yanzu wake yake a cikin waken kuma a inda suke aikata bidiyan yake kushe Maulidin Manzon Allah. Yace har dan bidiyo, har dan Fodiyo ya ce bidi'a ce. Ka duba ba wayannan masiyata. Ka duba dan girman Allah. Inna mimman adraka min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi. Wannan abun yana burge ni, wannan magana da manzon Allah. Yana ga cikin maganganun da mutane suka riska daga cikin maganganun annabawan da suka gabata, cikin maganganun annabawa da suka gabata wanda mutane suka riska, idza lam tastahi fasna ma shi. In baka da kunya ka aikata duk abin da kake kaga dama. Alhaya'u minal iman, kunya yana ga cikin imani. Inna Allaha hayyun sitiru, Allah mai kunya ne, Allah mai suturtawa ne. Amma saboda rashin kunya irin na ɗan izala da bahabiye, Duk abin da muke a filin maulidin gashi suke yi. Wai kuma a wannan halin fa wai kuma suke gashi yana wake. Duk mai bin sunna san ba zai shi taɓe ba. Duk mai bin sunna ba zai taɓe ba. To yanzu wannan sunna ce? To da Allah a kawo mana ba hadisi ko ta karya, sai dai yau ka kirkire ta ka haife ta. Makon sahabban manzon Allah. Wai a gurin fa ake wannan waken. To dan girman Allah, ina muru'a, ina mutuntaka, abinda kana yi ƴaƴanka suna sun tabbatar kai makaryaci ne. Baba, yanzu inda almajiransu a wannan filin da suke amsa wannan waken, inda wani zai yi ƙarfin hali shi dala malam dan girman Allah, wannan makon sahabban shin ya tabbata daga sunnan manzon Allah? Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka sa wa Sani Rijiyar Lemo bindiga a kwakwalwarsa, wallahi tallahi sai dai ka harbe shi. Ba hadisi ba, an bashi professor na hadisi ba, billahi lazi ba hadisi ko da da'ifi ne wani kai, ko da maudu'i ne ta karya, sai dai yau ne in zai zauna a gurin yayi nakudanta ya haife ta, amma babu a duniya. Su ma sun ce karo na biyu yanzu da suka kirkiro abu. Wai amma a wajen na fa ku duba rashin kunya fa na dan izala, wai a wannan wake din kuma yake kushe maulidi manzon Allah. Bari mu sake dannawa sayyidi, bari mu sake dannawa.
San ba zai wani taɓe ba. Mai bin sunna san ba zai wani taɓe ba. To bismillah zan bayanin san manzo, so na hakika ba kamar san nera ba. Na yi salati gaisuwa ga Rasulallah alai sahabbai duka ba zan ware ba. Ƙaunar manzo mu a gummi ibada ce har abada mu dai ba za fa mu mance ba. Ku da kuke yin maulidi dan tuna manzo, ku kuka manta da shi ba mu ba mu manta ba.
Ku da kuke yin maulidi manzo, ku kuka manta da shi, mu ba mu manta shi ba. Kaji dan iska. Ah, to yanzu ku kun manta sahabbai ne, yanzu shi yasa kuka zo kuna tunawa da su? Wai mu da muke maulidi, wai mu ne muka manta manzan Allah, dan mun manta manzan Allah ne. Shi yasa muke yin maulidi, su ba su manta da maulidi manzan Allah. To yanzu ku da kuke makon sahabban manzan Allah, wato kun manta da sahabbai ne. Yanzu kuke yi. Wato in kana neman ɗan rainin hankali ta tattake, wato shi yasa shegu suka yawa a cikin 'yan izala. Kasan shi shege ba kana neman marar kunya a duniya, daga cikin ɗabi'u in kana so ka gane mutum shege ne marar uba, to ba shi da kunya kwata-kwata. Babban abin da mutum zai gane shege, to shi shege ba shi da kunya. Malamai suna cewa idan mutum kana yi da shi bayan idonsa, kawai sai ka juya sai ka kalle shi, ka ɗauka bayan nan ne kana yi da shi, to yana daga cikin siffofin shegu. Da ya juya ya ga mutumin sai ya ce, dama na san kana nan, saboda haka na faɗa. To wacce in ba shege ba, ba mai yin wannan. Duk lokacin da kana yi da mutum ka juya ka kalla yana zaune, dan halal jikinsa zai mutu ya ji kunya. Amma shege zai yi borin hauka, dama na san kana nan, eh dama ai kaza kaza zai yi. To aka malamai suka ce in ba shege ba, ba mai yin wannan abu. Shasa in ka dubi ɗabi'u ɗan izala, ɗabi'u ne na shegu. Da Allah ka je ba mutumin da yanzu ya kirkiro yake yi, wai yake gaya mana wannan.
Mai bin
Ya ce shi mai bin sunna ne kullum a ransa ba wani kato ba. To da Allah yanzu wannan ba wani kato ne ya sa su su yi wannan taron makon sahabban nan ba. Wani ɗan iskan kato ne ya sa su su yi wannan taron. Ba Allah ne ya sa su ba. Ba manzon Allah ne ya sa su ba. Ba sahabban ne suka yi umarni a yi musu ba. Wani kato ne ɗan iska ya zauna ya kirkira ya ce ya kamata a yi makon sahabbai. Amma yana cewa wai mai bin sunna shi annabi ne a zuciyarsa ba wani kato ba. Yanzu wannan ɗin annabi ne ya ce ku yi, sahabbai ne, wani tantirin kato ne ya ce su yi. Wato ku gane karyan ɗan izala, ku gane. Mu je.
Ƙaunar manzo sahabbai sun nuna mana yadda ake yin ta gaske ba da'awa ce ba. Da maulidi ne alamar san manzo, ɗan Fodiyo da ba za ya ce mar bid'a ba.
Ya ce da maulidi alaman son manzo ne, da ɗan Fodiyo bai ce mata bidi'a ba. To da Allah tambaya, kaga ya kawo misali da Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo. Kaga a wajensa mutumin kirki ne kuma mutumin abun koyi ne a shi Sheikh Usman ɗan Fodiyo. To aka rama kallahu, me yasa baka kadiriya? Shi Sheikh Usman ɗan Fodiyo ba kadiri ne, yana ɗarikan kadiriya. Kuma kadirawa suna maulidin manzon Allah kaf dungurungun su kaf gaba ɗaya. Kaga yanzu maganan kan nan ta yi karo da juna. Kuma in ka yadda da kana bin kana koyi da Sheikh Usman ɗan Fodiyo, Sheikh Usman ɗan Fodiyo ya ce ya raba bidiya kashi 5 a cikin Ihya Sunna. Akwai bidiyan da ya ce yin sa wajibi ne, akwai bidiyan da yin sa sunna ne, akwai bidiyan da yin sa mamdu'u ne, akwai bidiyan da yin sa makaruhi ne, akwai bidiyan da yin sa muharrama ce. Ka yarda da wannan magana Sheikh Usman ɗan Fodiyo da zaka kawo mana wannan misalin ya ce maulidi ba kyau? Kaddara ma Sheikh Usman Fodiyo ya faɗi haka. To ga dai yadda Sheikh Usman ɗan Fodiyo ya raba bidiya kashi 5 a cikin Ihya Sunna, kai kuma akidar ka ba haka ba ne. Sannan uwa uba Sheikh Usman ɗan Fodiyo ba kadire ne, ɗan ɗarika ne. To in ka yarda da shi ka je ka shiga ɗarika sai mu yarda kai ya kai ka kai mana kawo mana misali akan Sheikh Usman ɗan Fodiyo. Sheikh Usman ɗan Fodiyo akidarsa ba Allah yana sama ba ne, yana zaune akan al'arshi. Makaryacin banza. Mu je zuwa.
Ba ku da hujja ko guda kan maulidi cikin Ƙur'anil Karim in ba rai ba.
Ya ce na yin maulidi kaf a cikin Alkur'ani in ba son rai ba. To aka rama kallahu, kai da kake da hujja na yin makon sahabban manzon Allah, to aka mana hujja a cikin Alkur'ani na makon sahabban manzon Allah. Idan ka haifu ga rijiyar lemu kusa da kai yana zaune, ya kawo mana tafsirin Alkur'ani da yake yi a watan Ramadana, a ina inda Allah ya ce a yi, a ina manzon Allah ya yi. Wannan gasan Alkur'ani da ake yi, ina ne inda Allah ya ce a yi? Ina ne inda sahabban manzon Allah suka yi? Gashi Idris Abdul Aziz yana bin ku bashi. Taron aure da kuka taru kuka je kuka yi a Bauchi yana kalubalantar ku a ina ya tabbata daga sunnan manzon Allah. Wallahi tallahi ba za su iya su ba da abin nan ba, amsa ba, sai dai su yi shiru makaryata, azzalumai, maha'inta. Wai kai da yanzu ka kirkiro abu kana yi kuma kake tuhumar abin da malaman dondozon duniya a kashi 100 kashi 95 suka tafi a kansa. Munafukan Allah ta'ala. Ya gurguje.
Mai ashafa ya ce alamar san manzo koyi da shi za ka yi ba saba ba.
Kun ji yanzu ɗan uwa ya kafa kansa hujja. Ba ibadan da manzon Allah ya batta ba tare da ya faɗa ba. Babu ibadan da manzon Allah ya bari bai faɗa ba da wani yanzu yau zo zai zo ya kirkira yayi. To da Allah akramaka Allah, wannan ibadar da yanzu kuke yi na sati yanzu har yanzu kuna yi ba ku gama ba a Kano, a ina inda manzon Allah ya ce a yi makon sahabban manzon Allah? Ina inda manzon Allah ya ce in Ramadan ya keyo a ban mutum ya bar har garinsa ya je wani gari ya je ya yi tafsirin Kur'ani, wani yana ja masa baki, wani yana fassarawa. Idan aka yi wata ɗaya shikenan ya sake ya rufe tafsirinsa ya dawo sai shekara mai zuwa. A ina manzon Allah ya ce a yi haka? Ina manzon Allah ya ce a yi gasan Alkur'ani? Ina manzon Allah ya ce a je a yi faretin agaji? Ina manzon Allah ya ce a yi murnan Kur'ani wanda yanzu aka shirya za a yi a Bauchi, a Kaduna? Ina inda Allah ya ce a yi kungiyan Izala? Ina inda Allah ya ce a yi kungiyan Salafiya? Ina inda aka Allah ya ce a yi kungiyoyi irin naku? Izala, ku ji tsoron Allah. Asirin ku gashi yana ta bayyana. To bari a gurguje kuma mu kawo Alkasim Hotoro.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi ne mafi kyawun mutane da fuskar halitta, wato yanayin halittar da Allah ya yi masa.
‘Yan uwa, kun ji dai bayanai yanzu ga Alkasim Hotoro, shi ma za mu kawo shi. Sannan kuma ina so in ɗauko ne inda gaba ɗayansu suna zazzaune ɗayan bayan ɗaya ana ɗaukansu, in ba kuskure ba wannan shine bidiyon. Yawwa, to yanzu bari mu sa Alkasim Hotoro ku ji abin da muke faɗa a filin maulidi suka kafarta mu, to shine yanzu abin da suke faɗa har yanzu. Kun ji dai na sahabban manzala, ku ji Fatoro.
Masa wannan zai sabbaba ka ƙaunace shi, ka so shi. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi ne mafi kyawun mutane da fuskar halitta, wato yanayin halittar da Allah ya yi masa, wannan zai sabbaba ka ƙaunace shi, ka so shi. Sannan kuma ga abin da ya shafi alkhulq, bayan ɓangaren alkhalq, wato kyawawan ɗabi'u da halaye na gari da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Aisha radiyallahu anha tana cewa kamar yadda yake sahihu Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal isnad sahih, cewa menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, tace kana khuluqin ya fara bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya taho wajen Khadija radiyallahu anha yana ce mata laqad khashitu ala nafsi, lalle na ji wa kaina tsoron wani abu.
Kana khulquhu.
Ta ce ai ba abin da zai faru, Allah ba zai tabar da kai ba. Da ambaci ɗabi'u da halaye na gari, cewa kana sada zumunci, kana taimakon marashi, kana karfafar abin da yake na gaskiya, kana furta abin da yake na gaskiya. Wannan ɓangaren alkhalq da alkhuluq, shi yasa al-Busiri cikin Alburda ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam.
Wato dukkanin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya fifice su ta fuskar kyan halitta da kuma ɗabi'a ta gari. Fa kaifa biman huwa dunahu? To ina kuma ga wanda yake ba annabi ba cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan al-asbabu zahira ke, da kuma al-asbabu khafiyya, abin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganawa da Allah, sallar dare da sauran abubuwa da suka shafi wannan, kamar yadda Al-Mughira ibn Shu'ba, Aisha radiyallahu anhu, sahaba ajma'in, kamar yadda yake Sahih al-Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yakan tashi yana sallar dare, yana ganawa ga Allah har diga-digansa su tsatsage saboda daɗewa a tsaye yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan sababi ne wanda zai sa wa bawa bayi na Allah na gari su so shi, su kaunace shi. To malam ya mana bayani akan wannan ɓangare ne. Sannan malam ya mana bayani game da yadda Allah ya ɗabi'anci ɗan adam kan san kansa, san iyaye, san ‘ya'ya, san mata, dangi, dukiya, gidaje da sauran ababe da suka shafi wannan. To soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba ta zama soyayya har sai in ya zanto sonsa ga manzon Allah ya fifita shi akan son waɗannan ababe. Inda yadda Allah ya tsara ɗan adam, ya ƙawata masa son ababe kamar haka: mata, dukiya da sauransu. Kamar yadda Allah ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. To a nan Allah ya ce an ƙawata wa mutum so na sha'awa da ababen sha'awa, su ne mata, ‘ya'ya, dukiya mai yawa, ababen hawa, lambuna, gonaki.
Zudan girman Allah, ‘yan uwa musulmi, me muke karantarwa a filin maulidi? Halkan wa hulkan. Halittar manzon Allah da shi ya fara cewa yana sa ɗabi'u mutum ya so mutum, saboda manzon Allah ya fi kowa kyau, kuma manzon Allah ya fi kowa kyan ɗabi'u. Har ya kawo hadisin cewa Nana Aisha an tambaye na san me ɗabi'un manzon Allah, manzon Allah, Nana Aisha ta ce kana khulquhu Qur'an. Manzon Allah ya kasance kana so ka ga manzon Allah to ka karanta Qur'ani. Ɗabi'un manzon Allah shine ɗabi'un Qur'ani. Kaga duk wanda maganganu a filin maulidi aka jin su, amma sai suka yi jirwaye a fakaice. Shi yasa nace yan Izala da Wahabiyawa sun fara maulidi a fakaice, amma wai duk da hakan fa sun zo suna kuma kushe maulidi. Kaga in ka kushe maulidi, ka kushe wayannan hadisan da muke karantawa a filin maulidi ne. Yanzu ya ɗauko ma ayan da take, duk da ya kuskure ayan shi Alkasim Hotoro ɗin. Dole akwai ababen da Allah ya jarrabi bawa amsa da yana son su, saboda haka sai ka so manzo Allah fiye da wannan ɗin. Sai ya je ya ɗauki ayan zuyina linnasi hubbu shahawat. Ya kamata ya ɗauko ayan kulin kana aba'ukum ne, wanda Allah ya irga su ahabba ilaikum. To kaga yanzu me yanzu wayannan maganganun da suke yi, me bambancin su da maganganun da ake a filin maulidi? Kuma wannan fa mutumin da fa yanzu ya kirkiro makon sahabbai fa, wai kuma yake kushe maulidin da tana da asali cikin nassin Qur'ani da hadisan manzon Allah.
Saboda an ba ko ba wani hadisi a duniya. Hadisi ya zo a cikin Bukhari cewa an tambayi manzon Allah me dalilin da ya sa kake azumin ranar Litinin. Farkon abin da ya fita bakin manzon ce fihi wulitu, a ciki aka haife ni. A wani hadisi zaka yi mun fihi wulitu, wani ai rana ce da aka haife ni a ciki. Manzala kansa yana wa kansa farin ciki da yin maulidi. Wayannan kuma malamai gwaraza na hadisi wanda ake ji da su a duniya sun yadda da maulidi, sun kawo hadisai daban-daban sun kafa wa maulidi, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imamu Nawawi, irin su Imamu Suyuti. Sun ɗauko suka ce ga wannan hadisin ya kai dalilin da ya kamata a yi maulidai. Amma wayannan 'yan Kotono na yau suka ce ba su yadda ba, amma gashi sun kirkiro suna Maulidin Manzon Allah. Yanzu dai a taƙaice bari mu zo na ƙarshe, a lokaci ya tafi. To yanzu ku ga waɗanda suke tare a filin makon sahabban manzon Allah. Kar ku ɗauka ordinary people ne, a'a, dukkan su ne karankaf karankaf. Saboda daga ƙarshe akwai bayani da nake so yi, karankaf don su. To, ‘yan uwa, kun ga Ahlus Sunna. ‘Yan uwa, kun ga Ahlus Sunna. Ga Imamu Ahlus Sunna dungurungum yana zaune a wajen. Ga Dr. Bashir yana zaune a wajen. Ga rijiyan ilmi, rijiyan hadisi, Prof yana zaune a wajen. Kankara kabdun su ga sanan. Saboda haka za mu tuna musu da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasiran fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdasatil umur fa inna kulla bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Dukkaninsu kankara kaf wanda suke wajen taron dukkan su 'yan wuta ne da faɗinsu, don su suka tabbatar da wannan hadisi. Kullu ɗin shamila ce. Saboda haka dukkan su, Imamu Ahlus Sunna ɗan wuta ne, Abdul Wahab, Dr. Bashir ɗan wuta ne, Rijiyar Lemo ɗan wuta ne. Dukkaninsu wanda suka taru a gurin nan hadisi suka ja a kanmu. Yau hadisi ta koma kansu. Kar ku ga laifi na ba ni na kai su wuta ba, a su suka kai kansu wuta. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To su suka kai kansu da kansu wuta. Saboda me? Kullu yau ta yi aiki a kansu. Kullu yau ta yi aiki a kansu. An fahimci zancen ko? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal ma faratna fil kitabi min shay fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli amma wa anna hazi sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd fa inna khayra hadisi kitabullahi wa khayra hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalala. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan da su za mu barko yau bidi'a ta kamo kansu. Saboda haka gaba ɗayansu ‘yan wuta ne, saboda sun kirkiro abin da annabi bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba. Subhanaka allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.